Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce sakacin gwamnatocin da suka gabata ne ya sa bashi ya yi wa Najeriya nauyi, kuma al'ummar ƙasar da za su zo nan gaba ne za su biya basukan. Aliko Dangote ya dawo na biyu a cikin attajirai masu kuɗi a Afirka. Wannan na cikin rahoton da mujallar Forbes ta fitar na baya-bayan nan, wadda ke nuna Johann Rupert mai shekara 73 ya kere attajirin ɗan kasuwar na Nijeriya Aliko Dangote a yawan arziki, wanda a baya yake riƙe da matsayin. Ɗaruruwan al'umma ne suka halarci jana'izar mataimakin shugaban ƙungiyar Hamas Saleh Al-Arouri a masallacin Imam Ali da ke birnin Beirut na Lebanon. Isra'ila dai bata tabbatar ko musanta zargin cewa ita ce ta kai harin da ya kashe Al-Arouri ba. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labaran. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: makaho baya shakkar ɓatan madubi. Makaho baya shakkar ɓatan madubi, karin maganar mu kenan a yau Juma'a. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara min labaran Khadija Auwal Cedi, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bissalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.